الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna 21 ga watan Shawwal na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 20 daidai, 21 ne ko da biyu namun 20 daidai kuma ga watan Turawa na shekara ta watan 4 kenan ko watan 3 na shekara ta 2025 miladiya. To, a ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid, bayan dogon hutu da muka je na Ramadana da kuma hutun sallah, cikin ikon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ibadun da muka gabatar su zamto karɓaɓɓu. Allah ya sa mana su a mizani. Hausawa sun ce a sha ruwa a koma aiki, to in Allah yadda kuma za mu dawo gadan-gadan kamar yadda aka saba. A yau ranar Kitabut Tauhid ce, ranar Talata Fiqhul Wadi, ranar Juma'a karatun Hisnul Muslim insha Allah da safe, da magarba zuwa isha kuma akwai tafsirin ta da ake yi na sati-sati. To in Allah yadda mun dawo. To a cikin wannan littafi muna nan a babun ƙaulillahi ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa da ya kamata idan za a yi roƙo a roƙe shi da su. In za ka yi addu'a ka haɗa da waɗannan sunayen. Har ma Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayajzauna ma kanu ya'maluna. Su ko waɗanda suke ƙetare iyaka, suke wuce gona da iri wajen sunayen Ubangiji Subhanahu wata'ala, to za a yi masu sakamako akan abin da suka kasance suna aikatawa. To mun ɗauko mun jero sunayen Allah Subhanahu wata'ala daga cikin ɗari ba ɗayan nan, kowanne mukan faɗi ma'anoninsa a taƙaice, saboda kaji ana ta faɗa, idan aka gaya maka abin da suke nufi, to idan ka tashi addu'a, kalar addu'ar da kake yi, to akwai sunan Allah da ya dace da wannan kalar addu'ar. In ka kara shi da shi, to sai ga buƙatar ka ta biya cikin sauƙi, saboda ka yi wa Allah kirari, ka haɗa shi da wata sifa tasa ko wani sunansa. Kamar yadda ka ga muka ba da misali akan Alƙaharu, wadda mun yi shi a baya, cewa idan kana buƙatar rinjaye akan abubuwanka ko ma menene, ko a shari'a ce kana buƙatar rinjaye, musamman ma a ce kana da gaskiya, in ka dage da Alƙaharu, Allah zai baka nasara da kuma rinjaye da Alwahhabu, kana neman wani abu, shi kuma Allah mai kyauta ne, kana nema sai ka dage da wurdinta ko haɗawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da wannan suna nasa. To yau in Allah yadda za mu tashi akan al'azimu. Mun tsaya ne akan al'alimu, dama muka tsaya alhalim kenan, a shi muka tsaya. To yau za mu tashi akan sunan Allah wadda ake ce masa al'azimu. Za ka ji an ce wa huwa rabbul arshil azim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ubangijin al'arshi mai girma. To kuma shi Allah shine al'azimu ɗin ma gaba ɗaya. Idan aka ce al'azimu, ma'abocin girma kenan, wanda girmansa ya fi girman kowa. Duk wani mai girma idan ya zo gaban al'azimu to ya zai zama ƙanƙani ne. Zul azmatu, ma'abocin girma kenan. Yasa Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, ka yi tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka wadda yake mafi girma. To wannan shine ma'anar al'azimu. Daga nan sai suna na gaba wadda yake shine al-ghafur, sigatul mubalaga kenan. Al-ghafur ala wazan fa'ul, mai yawan gafara. Shi Allah subhanahu wata'ala gafarar tasa ba fa kaɗan bace ba, mai yawa ce. Kaman al'afu ne, mai yawan afuwa. To nan kuma al-ghafuru, mai yawaita gafara, saboda gafararsa ta fi azabarsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala za ka daɗe ka tara laifi mai yawa, amma idan ka zo ka nemi gafara, saboda gafarar tana da yawa a gunsa, ma abocinta ne, kawai sai ya gafarta maka, ya yafe maka, kuma ka mutu ya saka a aljanna. To al-ghafur kenan. To kaga kenan idan mutum yana neman gafara sai ya dage, ya gafuru, kana ta neman gafara kenan. To wannan ma'anarsa kenan al-ghafur, ma'abocin yawaita gafara ga bayansa. Sai kuma sunansa na gaba wadda ake cewa ash-shakur, sunan Allah ne shi ma ash-shakur, ma'ana godadde ko abun godewa. Shi a gode masa, shi ma ya gode wa bayi. Shi ne abin da Allah ya ce la'in shakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi la shadid. In kuka gode zan ƙara muku, in kuka ki godewa azabata tana da tsanani. Shine ashukuru, ashakur. To nan kuma abin da ake nufi da godiya ta Ubangiji ta wannan ashakur din shine aikata ayyuka da gabanka wanda za su nuna cewa lalle kana godewa Allah dangane da abin da ya maka na ni'ima. In Allah ya baka ƙarfi, wannan ƙarfin naka sai aga kana tafikar da shi wajen bautar Allah subhanahu wataala ka'in da na'in. In Allah ya baka dukiya, sai aga wannan dukiyar taka kana yin abubuwan da ya dace, to kayi wa Allah madaukakin sarki godiya. In Allah ya baka ilimi, sai a ga ka faɗakar, ka koyar da wannan karatun da Allah ya ɗora maka nauyin ka iya shi, to ka zama mai shukura kenan. To shi kuma Allah madaukakin sarki ashakuru ne, mai godewa ne akan abin da kai masa ɗan kaɗan. Za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala aikin lada guda ɗaya, amma shi idan ya tashi sai ya baka lada 10, saboda ya gode maka da wannan abin da kai. Ƙwaya ɗaya kai, amma sai riɓanya ya zama 10. To wannan goman aka riɓanya yakan komawa 700. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce Masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar mutum ne ya ɗauki ƙwaya ta masara ƙwaya ɗaya ko ƙwayar gero zanganniya ɗaya shuka, amma idan ta tsiro kaga wannan ƙwayar ta yi kara biyar. Ka shuka ƙwayar gero ɗaya, amma in ya fito sai aihu ya zama kara biyar ko kara bakwai, kuma kowanne kara ƙwaya ɗaya yana da kansa, kowanne kai akwai ƙwaya 700 a ciki. Kaga 700 sau bakwai kenan, kaga linkin ba linkin kenan. To haka Allah yake ninninka lada, shi yasa ya zama ashakur, ma'ana godadde kenan, abun godewa kuma. Saboda haka wannan ita ce ma'anar ashakur. Daga nan sai al'aliyu, Aliyul a'ala kenan. Al'aliyu shine maɗaukaki, maɗaukakin maɗaukaka, yayi saman saman kowa. Shine zaka ga ka ce a cikin sujjadarka kana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko ka ji an ce sabbi hisma rabbikal a'la. Fata'ala Allahul malikul haq, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To shine al-aliyul a'la, madaukakin madaukaka kenan, wanda in dai ɗaukaka ce to dama a gunsa ake neman ɗaukakar ma gaba ɗaya. Shi Allah subhanahu wata'ala shi ne mai ɗaukakawa, domin ɗaukakar ma tasa ce, shi ne ma ɗaukakar gaba ɗaya. Shi ne al'aliyul a'la kenan, maɗaukakin maɗaukaka, shi ne al'aliyu. Daga nan kuma sai sunansa na gaba na al-kabir. To wannan al-kabir ɗin ma'anarsu ɗaya ce da al'azim, ima al-kabir mafi girma kenan, kamar yadda za ka ji an ce Allahu akbar, Allah mafi girma kenan. Yasa ba a so a ce Allahu akbar, ba a so a ja wannan bawon ɗin, sai dai akbar. Ko da mai kiran sallah ne, in ka ji ya ce Allahu akbar, to yana nufin Allah mafi girma kenan, ba ma mai girma ba, a'a, mafi girma. Ma'ana idan da wani mai girman ma, to Allah subhanahu wa ta'ala shine gaba da shi a girma, domin kursiyunsa ma, ma'ana kujerarsa ta mulki, an ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ta fi sammai faɗi gaba ɗaya. To ina ga mai abar kuma? Kaga kenan al-akbar kenan, mafi girma kenan, shine al-kabir. Sai kuma sunansa na gaba na al-hafiz, mai kiyayewa. Al-hafiz, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke kiyaye komai, sammai da ƙasai ɗinnan guda bakwai bakwai ɗinnan, Allah madaukakin sarki yake kiyaye su ba tare da kowa ya taimaka masa ba. Yasa zaka ji an ce wala ya'uduhu hibzuhuma, babu wanda yake taimaka masa wajen kiyaye su da kare su. To Allah madaukakin sarki shi yake wa hibzan min kulli shaytanin marid, yake kiyaye ka, yake kiyaye mutane daga dukkan wani wato mugun shaytani. To Allah subhanahu wataala shine al-hafiz, mai kiyayewa. Saboda haka in kana buƙatar Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka a wasu al'amura naka, sai ka dage da al-hafizu, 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 mai kiyayewa kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki duk wata kiyayewa da kaga ka faɗa wani haɗari ko ka kusa faɗawa wata masifa ko wani bala'i, kaga Allah ya taimake ka baka faɗa ba, to shine ya kiyaye ka. Babu wanda yake kiyayewa in ba Allah ba. Allah ne kaɗai ke kiyayewa.
Boka ko malam ko wali ko shehi ko mawaye, ba wanda yake kiyaye mutum in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Guru da laya ba su suke kiyayewa ba. Yawwa, saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ne yake kiyayewa. In Allah ya kare ka, shikenan ya kare ka. In Allah bai kare ka ba, to kai ta neman kariyar Ubangiji sai ya kare ka. Sai kuma al-muqit. Al-muqit ma'ana al-muwaqqat kenan. Komai wa kana Allahu ala kulli shay'in, zaka ji an ce muqita. To wannan al-muqit din ana nufin yana ɗaukar ma'anar al-hafiz ko ash-shahid. Ma'ana al-muqit ko dai ya ɗauki ma'anar al-hafiz, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ma'ana hafiza kenan. Allah madaukakin sarki dangane da komai mai kiyaye ka ne. Ko ya ɗauki kalmar hasiba, mai hisabi ne, ko kuma duk da dai tana gaba ita ma wannan. Amma da al-muqit da al-hafiz da ash-shahid, malamai suka ce duk ma'anarsu ɗaya ce. Amma a wata faɗar malaman suka ce abin da ake nufi da al-muqit ne al-muwaqqat, Allah mai sanya lokaci kenan. Duk wani abu Allah madaukakin sarki ya sanya masa ajalin musamma, ya sanya masa lokaci abin ambato cewa idan lokacin nan yayi shi kenan. To shine al-muqit kenan, mai ba da lokaci akan abubuwa. Shi Allah baya abin sa garan gaba. Komai Allah zai yi, yakan rubuta cewa ga lokacin da abin zai faru, ga lokacin da abin zai ƙare. Kuma idan Allah ya tsara daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza abu zai faru ya gama, to in ba shi ya kawo ƙarshen wannan abu ba, babu wanda ya sai kawo ƙarshen wannan abun sai Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan sai kuma kalmar alhasib ɗin. Wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba. Alhasib, mai yin hisabi, mai ƙididdigewa. To shi ma wata ma'anar malamai suka ce hasiba ɗin nan tana nufin hafiza, mai kiyayewa. To amma aka ce alhasib, ana nufin wato mai yin hisabi a ranar sakamako, mai ƙididdigewa ayyukan bayi. To daga nan kuma sai sunansa na gaba na aljalil. Shi ne za ka ji an ce jalla, ma'ana ya ɗaukaka kenan. Jalla wa'ala, ya girmama sannan kuma ya ɗaukaka. To wannan aljalil ɗin zuljalali wal ikram kenan, ma'abocin baiwa da kuma girmamawa, shine aljalil. Za ka ji idan an idar da sallah za ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta, sai ka ce ya zal jalali wal ikram. To wannan aljalala ɗin nan shine ma'abocin baiwa, ma'abocin girma, ma'abocin karamci, shine ya zal jalali, ya ce wal ikram. To alkarim shi ma yana daga cikin sunan Allah madaukakin sarki, ma'abocin girma da karamci kenan. Dama daga aljalil sai alkarim. Kuma ko a waccan addu'ar ma ya ka ce ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin baiwa, ma'abocin girma da karamci. To aljalil kenan wannan. Sai kuma alkarim, ima ma'abocin girma. Daga nan kuma sai arraqib, ma'abocin kusanci. Ba ka da wanda ya bi ka kusanci da kai in ba Allah madaukakin sarki ba. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya fi kusa da kai da jijiyar wuyanka. Kowanne mutum yana da jijiya a wuyansa wacce take gudanar masa da jini. To wannan jijiyar taka ba ta fi kusa da kai ba sama da Ubangiji subhanahu wataala. Shine arraqib, wanda ya san abin da ke zuciyarka tun kafin ta faɗa.
Muraqaba kenan, kusanci. Allah madaukakin sarki ya fi ka kusanci da zuciyar taka ma. Dama shi ya yi ta kuma ya san duk abin da ta kunsa. Saboda haka ko abu ne ka raya shi a zuciyarka, to shi Allah subhanahu wata'ala yana jin wannan abun, ya gani. To shine ar-raqib kenan. Daga nan kuma sai al-mujib, mai amsawa kenan. Zaka ji an ce ya mujibu da'awat, ya mai amsa addu'o'in bayi. To al-mujib kenan. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. To duk wannan a nan a wannan sunan nasa aka ɗauko al-mujib kenan, mai amsa addu'a, mai amsa buƙatun bayi. Daga nan kuma sai alwasi'u, wasi'ul maghfira. Alwasi'u mai yalwa, musamman ma wajen gafara da kuma ba da arziki. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yalwa, duk wani arziki a gunsa yake, duk wani buɗi a gunsa yake. Alwasi'u kenan, mai buɗawa, mai faɗaɗawa, mai yalwatawa. Kaga kenan ko abu ko kana buƙatar wani abu buɗi a gurin Allah madaukakin sarki, in ka tashi roƙon Allah ka haɗa da wannan sunan nasa na alwasi'u, to kaga ma'anar ta zo daidai kenan. Kana buƙatar Allah ya buɗa maka, sai ka dage, ka daure, kai ta yi. In ka zo ka kai kaman kai ba adadi kawai, ba adadi. Shi wuridi na sunna, in dai na sunna ne, to in yana da adadi baya wuce 100. Za ka ji an ce ko ka yi 33 ko ka 99. In aka ce kawai kai ta yi har iya inda ka gaji, to shikenan kawai, ba a ƙididdige ma ba. Yawa, saboda haka irin waɗannan sunayen in za ka yi addu'a da su, kar ka ki tambaya ƙafa nawa za ka yi. In yi za ka yi, to dai na sunna baya wuce 100, daga kan ƙafa 40, 33, 90. In ya wuce 100 to ba adadi kawai, sai inda ka gaji. Yawwa, sai inda ka gaji. In dai ka ji an baka wuridi a sunnance fa, ba a gargajiyance ko a bidiyance ko a shirkance ba. Amma akwai na barazana da za a ce sai ka yi 1000, to nan barazana aka yi ma 1000, tsorata ka ake so a yi. Za a ce 1000 za ka yi, ya an cika baki a ce 1000 za ka yi don a tsorata ka kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala idan ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai ba da bayani wanda yake na wurdi ne, wata addu'a ce za a yi ta kafa kaza, to baya wuce 100, saboda la ikraha fid din wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin. Ba shi addini ba addini ne na wahalarwa ba, addini ne na sauƙaƙawa. Shi yasa zai wahala ka ji an baka wani wurdi ya wuce 100. Daga 33 nan kai har goma goma ma, tun daga 10 zuwa 33, 40, 99, shikenan. In ya wuce 100 kuma sai ran da lokacin da ka gaji. To saboda haka in ka ga dama kana yi wa Allah kirari da sunansa na alwasi'u a matsayin ya buɗa maka, kai ta yi har lokacin da ka gaji. Sai kuma alhakim, ma'abocin hikima kenan. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kaga yayi hikima ce kawai tsababa a ciki. A halittar ɗan adam akwai hikima, a halittar dabbobi akwai hikima, halittar rana da wata akwai hikima, dare da rana akwai hikima. Babbar hikimar da take cikin a yi rana kaga haske wajen awa 12 ko awa wajen nawa, 12. Sannan a yi dare nan ma kaga awa 12, awa 24. To ba ƙaramar hikima ba ce ba a nan. Wannan idan naka inda a ce za a bar shi a ce kawai kullum hasken nan zai ke gani, to idonka ba zai daɗe ba, zai daina gani, zai lalace, za ka daina gani gaba ɗaya. Saboda haske kake gani. Amma idan ka ga haske na awa 12, sai Allah madaukakin sarki ya kawo duhu. Wannan duhun kuma sai ya saisaita maka wannan ganin naka, har ma ka samu dama ka yi bacci, A samu duk wani datti na cikin idon naka, sai ga Allah madaukakin sarki ya katso maka shi ya fito. To shine sai ka tashi sai ka ga kwantsa a idonka. Duk wata ƙura da wani ɗan yayi yayi ne da ya shiga idonka sai ya fito, sai ga kwantsa ka wanke ta. Wani lokacin ka ga yan bacci ya fito, duk wani datti ne nan ma aka kwakwaso maka shi aka fito ma da shi. To akwai hikima. Inda an bar maka kuma a ce iya daren za a bar ma nan ma kai ta ganin duhu, kai ta ganin duhu, to sai ka ganka wata ran kawai gari didim ba ka ganin komai. Sannan babbar hikima da take cikin a yi dare a yi rana shine dan a samu hutu. Dama Allah ya ce wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Dare an sanya shi dan a yi hutawa, rana kuma dare ya zamto wato sutura, tufafi ne a gare mu, rana kuma ta zamto a bar lokacin nema ne. To tunda dai aka ayyana rana a matsayin nema, to in aka ce ba daren, wani kuma a tsaye zai mutu tsaban nema. Wani kasan dare ne ke hana shi nema, saboda dare yana da shu'umci. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce mu nemi tsari da dare idan ya shiga duhu. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, al-layli idza azlama kenan. So saboda haka Al-Hakim na daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala wanda yake mai ma'abocin hikima ne. Sai kuma sunan Allah na gaba, Alwadudu. Alwadudu ma'ana kasirul hubbi kenan, mai yawan ƙauna da so ga bayinsa. Allah yana son mu fiye da yadda muke son kanmu ma gaba ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbai wata mata da ɗanta, ta rungume shi, tana tai masa fara'a, tana masa dariya, tana wasa da shi. Annabi ya ce, yanzu kuna ganin waccan matar za ta iya ɗaukar ɗan nan nata ta jefa shi a wuta? Sahabbai suka ce, a baya Rasulallah, yadda take sannan nasa ai ba ta taɓa jefa shi a wuta ba. Sai Annabi ya ce, to yadda kuka ga tana ƙaunan nan nasa haka, to Allah madaukakin sarki yana son ku fiye da waccan matar da take son ɗanta fiye da sau 700, ninkin ba ninkin kuma. Saboda haka Allah yana ƙaunar mu fiye da yadda baka tsammani. Yasa za ka ga akwai wanda zai kwana yana zagin Allah, amma kuma sai ya ci naman kaza ma ya ƙoshi washe gari, ba ruwan Allah da shi, ya bahi duk wata yalwa. Saboda Allah yana son ka ne fa, idan kai aiki ƙwaya ɗaya na lada sai ya baka lada 10 kuma. Kai in kai niyyar yin aikin ladan ma baka yi ba, sai ya baka lada, ya baka sakamako guda ɗaya, wai kayi niyya ne baka yi ba. Amma saboda hikima da san da yake mana kuma, idan kai aikin zunubi ƙwaya ɗaya, to zunubin ƙwaya ɗaya za a baka. In ka nufaci yin aikin zunubi baka samu dama kayi ba, ka ƙi, sai kuma a rubuta ma lada. Saboda kawai Allah yana son ka, yana so ya kai ka aljanna, amma ka kana ta daƙilewa, ka dage dole sai ka tafi wuta. To alwadudu kenan. Sai kuma almajid, zul arshil majid kenan, ma'abocin tsarki, ma'abocin girma, shine almajid, ma'abocin al'arshi mai tsarki. Zaka ji an ce zul arshil majid, ma'abocin al'arshi wanda yake mai girma. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin shi ma sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk wannan sunayen za ka iya ɗaukar ɗaya a cikinsu ka sa wa ɗanka. Za ka iya sa wa ɗanka Abdulgafur, Abdulshakur. Za ka iya sa wa ɗanka Abdulhafiz, Abduljalil ko Abduljalal ko Abdulkarim ko Abdulraqib ko Abdulmujib ko Abdulwasi'u ko Abdulhakim ko Abdulwadud, Abdulmajid, duk ga sanan sunaye ne waɗannan. Kaga dai duk yawan yayanka zai wahala yayanka su kai 100 ba ɗaya.
Zai wahala mutum ya yaya sama da 100 ba daidai. To duk a cikin sunayen na Ubangiji ba wanda ba za ka iya sa a ɗanka ba, amma ya ga mutum yana ta kama kaman suna, ya rasa wanda zai sa. In mata ne Allah ya baka, ga matan annaba nan wajen guda 11 ya aura, ga matan sahabbai nan da yawa, amma zai ga mutum yana ta kama kaman suna. Kaga mutum ya je ya tafka wa ɗansa sunan wani bala'in ma. Yanzu wanda ya sa wa ‘yarsa suna Nariya, ai kaga da matsala. Nariya fa wuta kenan fa. To jiya ma akwai wanda ya bar labarin sunan wata, wasu sunanta Tahiya. Tahiya sunanta. Ita Tahiyar ce tana son mijinta, yi kuma uban baya son mijin. An yi auren kuma shi ne uban yake so a raba Tahiya da mijinta, a raba su aure har gurin alƙali. Da ake ba da labarin na ji sunan ne ta mamaki, wai sunanta Tahiya. To duka sunaye nan da yawa, amma ya ga mutum yana kame kame. Wani ka kawai kalma zai ji a cikin Alƙur'ani, saboda kawai ya ji ta masa daɗi, kawai sai ya sa sunan ɗansa. Akwai su Lazza fa, za ka ji sunan Lazza kuma sunan wuta ne. Duba sunan. Akwai sunan da ban taɓa ji ba ma ni heran nan, wannan yusibana ɗin. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kawai aka ɗauka aka ce yusibana. Shi ne sunanta. Akwai haddasa ɗawila fa, duk akwai fa. Sai ka ce taliya. Wai ɗawila. Doguwa fa kenan. Kuma haka aka sa mata. To saboda haka ya kamata idan an maka haihuwa za ka sa suna, to ka zaɓa ga sunaye nan kyawawa daga cikin sunan Ubangiji, sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da kuma sunayen sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da matan da mazan baki ɗaya, duk za ka iya sawa. Wanda kuma wannan suna ɗin yana bin hali. Ai idan aka sa suna fata fa ake fa. Fata ne. Eh, Allah ka sa ya yi hali irin sunan da aka sa masa, irin abin da zai kenan, irin abin da ake buƙata. To shi ne da ake sa a sa sunan, fata dama ake, addu'a ce. To saboda haka Almajid, ma'abocin tsarki, ma'abocin girma, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To insha Allah a nan za mu tsaya. Mun sake ɗaukar guda 12, mun yi magana su. In Allah yadda a haka za mu ɗauka har sai mun zo malikal mulki zul jalali wal ikram, insha Allah. Daga nan kuma sai mu abin nan. Mun tsaya ne muna faɗar ma'anoninsu saboda ka daɗe tun a Islamiyya mutum ya ji ana cewa walillahi al-asma'ul husna, ar-rahmanu ar-rahimu, har zuwa ƙarshe, amma ba a fassara masa. To yanzu sai ka ji ga abin da suke nufi ne. Kuma duk wanda ka ɗauka an ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da shi, Allah madaukakin sarki zai biya ma buƙatunka yadda baka tsammani. Allah ya datar da mu ya dora mu akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.